Tana tsaye ya zagayo ta bayan ta ya riƙe ta, jin haka ta sa ta buga masa faranti a ka, hakan ya sa ya kusan ya faɗi. Ita fa yana layi ta ce mai kai ina layi, ta ga abun yayi ba daɗi, ta riƙe shi ta zaunar da shi ta goge masa kansa. Amma wani abu guda ɗaya, ganin yadda ƙirjinta ya shiga fuskarsa, hakan ya jawo ya dinga sha'awar wannan matar, har yake ɗaure yana so ya mata taɗi haka haka dai. Nan ta ji motsi sai ta fita ta bar gurin. Ashe wata ce ta zo masa aiko ya fita ƙofar baya sai ya fita. Washe gari ya ga ta shiga cikin wani guri, nan fa ya biyo ta bayanta tana lallaɓo lallaɓo, kawai ya riƙe mata ƙugunta haka. Ita kuma bata san waye ba, kawai ta buɗe siket ɗinta daga nan ɓangaren fa shikenan fa ya fara lalata da wannan matar. Yin wannan lalata da wannan matar fa shikenan fa daga nan fa ya zama ɗan iska, duk macen da ya gani ije yana sha'awarta, kowace mace ya hanga. Wata yarinya ta zo wucewa za ta shiga wani gu da wani kayan katifu, nan fa ya riƙe katifa zai taya ta shigar da ita. Sun zuwa ƙofa sai suka maƙale bata shiga saboda yayi yawa, nan ko ya rungume ta, ya fara alamun rungume ta, ya kai ta suka gyara. Nan fa sai ya mara mata wayo akan yana so ya ga siket ɗinta ƙwaya nawa ne. Ita kuwa ta fuskanci me yake nufi, kawai ta ce to shikenan. Kawai ta yi amfani da wannan damar ta buɗe ƙirjinta, ta yi amfani da wannan ta fara bashi jikinta, daga nan fa ya yi amfani da ita. Tun daga lokacin fa mutanen nan ya zo ya ga ƙanwar 'yar yayansa a bakin ruwa, nan ma fa ya fara neman lalata da ita. Haka shi ma ya lalata da ita wannan a bakin ruwa. Haka daga nan fa yaron nan fa ya zama cikakken ɗan iska, duk macen da ya gani fa sai ya bi ta, ya jawo ta, ya yi lalata da ita san ransa yanda ya ga dama. Yin hakan ya sa da yawan mata ke bibiyansa kawai tun daga nan lokacin fa ya fara zama ɗan iska. Kowace mace, mata aure da matar da bazawara da wace, kowace mace sai su dinga yin layi suna zuwa wajensa a ɗaki iya lalata da su. Haka abin ya dinga tafiya, dinga tafiya, ya dinga tafiya. Kullum wannan ta zo, wannan ta tafi, wannan ta zo, wannan ta tafi. Daga nan fa shikenan ragowar suka yi aure. Daga nan fa aka gano cewa fa akwai waɗanda wannan ɗan yaron ya yi musu ciki wajen ragowar matan, 'yan matan garin da matan garin da zawarawa da 'yan matan garin duka ya musu ciki. Amma sakamakon ya ga sun fara yin aure, daga nan fa ya haɗa inasa inasa ya bar wannan ƙauye sakamakon ya gama yi wa matan wannan garin ciki. To wannan shine, Allah ya sa mu dace.